A bisa ɗaukaka rana, na haura rana a wajen daraja, na sama da ita saboda shi. Haka ta je ita na Amina radiyallahu anha, sallallahu alaihi wasallam. So shi wannan akwai fa karatu. Annabi alaihi salamu, wannan ranar da ya zo duniya, ya ake ce mata? Yawma me? Yawma maulidihi ko? To Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa da Qur'ani, zakirhum bi ayyamillahi, ku tunatar da mutane ranakun Ubangiji. Zakirhum bi ayyamillahi, tunatar da mutane ranakun Allah. Me ya ayyamillahi? Su ne ranakun da intasaral haqqa alal baɗili, wanda ya taimaki gaskiya akan ƙarya, ya karya ƙaryar, da masoyi da muƙi da mai hankali da wawa sai ya yarda cewa gaskiya ita ce sama. Ran da ya ce sama ta saki ruwa, ƙasa ta buɗe da ruwa, aka yi ɗufana, aka yi kace-kace da mutanen Annabi Nuhu alaihi salam, aka tserar da shi. Allah ce bu'udan lil qaumi zalimina, ya tsine musu ba shi ba su. Da aka saki ruwan, ya ce faltaqal ma'u ala amrin qarqudir, sama da ƙasa suka haɗu, wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusir, wa kan jirgin ruwa tajribi a ayunina jaza'an liman kana kufir. Yana nuna duniya wannan ya isa a gurina, an masa ba a daidai ba, na nuna ya isa. To shine yawmi min ayyamillahi. Da aka zo Adu suka yi wannan, aka turo iska ta fito da su gaba ɗaya, ta kace-kace da su. Sakharaha alaihim saɓa layalin wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum ajazu nakhlin khawiya. Aka yi kace-kace da su, suka mutu kamar kututturen dabinai. Amma Annabi Hudu alaihi salamu, najjayna Hudan wallazina amanu bi rahmatin minna. Nan ya daga gaskiya ran nan ko bai daga ta ba? To yawmin min ayyamin lahi kenan. Haka yi wa Samudu. Da aka zo Fir'auna, ya aka yi masa? Aka daki ruwa ya buɗe, Fir'auna ya shiga, ruwa ya haɗe. Sai ga Fir'auna yana cewa la ilaha illallazi amana bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimina. Bayan ya ce da su ma alimtu lakum min ilahin gairi. Ya zo bayan shekara 40 ya ce ana rabbukum la'ala. Sai ga shi a gaban wanda iyo wannan yana neman kalmar shahada, ibada gaskiya da Annabi Musa alaihi salam. Ya ce al'ana qad asaita qablu kuntu minal mufsidina. To wannan su ne ayyamul lahi, wanda Allah ya taimaki gaskiya akan ƙarya, ya ɗaga masu gaskiya akan ƙarya. To Annabi alaihi salamu zuwansa akwai ayyamul lahi. Yawmu badarin yawmul furqani ce, ya tala bambanta ƙarya da gaskiya, aka karya kafirai, raya musulunci ta ɗaukaka. Ranar Uhudu raya rana ce, Hunaini rana ce, hijirar da ya fita daga Makka zuwa Madina rana ce, aiko shi da aka yi aka ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, Qur'ani isauka rana ce. To duk ayyamul lahin da aka yi zamanin Annabi, wannan ita ce tushe, yau mai maulidi. Duk abin da ka sani reshen wannan ne. Ko da aka ya cancanta musulmi mu gode wa Allah in ranar nan ta dawo. In za ka yi minna a ranar hijira da Annabi alaihi ya yi, ko nuna an aiko shi, ko nuna ranar Badar da aka yi, za ka yi munna, to wannan ita ce sama. Domin a ita ba dan ya zo ba, to da duk ba a yi wannan ba. Shafa'ar da za a yi a lahira, a shafa'atul uzma, da bai zo ba da ba a yi ta ba. Wadda za a yi a ce kowa shiga aljanna, ba dan ya zo ba da ba a yi ta ba. Shi sa farkon karatun da mahaifiyar ta tare gidan mahaifin, aka sa Jibril yau duniya shela. Alam gaba ɗaya cewa yau Allah alƙawarinsa ya cika. Abin duk da yake so zai wa halittarsa yau, daga yau abin ya fara. Ba ƙaramin abu ne Annabi alaihi salam. Wannan ranar da aka haife shi alaihi salam ita ce tushen duk ayyamul lahi gaba ɗaya. Insha Allah ba mu albarka take cikinta. Amin. Allahumma salli ala.